Ga wasu sirruka. Saudiya Secret Powder, Saudiya Secret Tightening, Malami tara, sirri uku, ibilishin kwano. To, da farko shi wannan mai suna Saudiya Secret Powder, wato tsakani da Allah a fannin maganin sanyi na mara, ko sanyi na mata, ko sanyi infection, ko ƙaiƙayi, ko ƙuraje, ko fitar farin ruwa, ko ciwon mara, ko rikicewa al'ada daura, ko kuma warin gaba, ko jin zafi lokacin saduwa. Duk wani matsala da ya shafi sanyi, da ya shafi rikicewa al'ada ke duk wani abu da ya shafi matsala da ya shafi irin wannan abubuwan, tsakani da Allah wannan sabon sirri ne wanda aka fitar lokaci ɗaya, kuma rana ta farko da muka fara bidiyon shi domin fidda shi. Saboda halacci da kuma martaba 'yan uwanmu da ke ƙasar Saudiyya, muka sami shi suna Saudiyya Secret Powder. Wannan sirri ne na ƙwarai, in kika yi amfani da shi, wannan ko namiji ya sha shi ya rabu da raunin gaba in Allah ya har abada, ko yaushe zai ringa iya gamsar da iyalin shi. Sannan ne in mace ta yi amfani da shi wannan, wai wani sanyi ko wani ciwon mara ko wani in za ta yi daura ko wani rikicewa al'ada ko mi, har abada in Allah ya ta rabu da shi. Wannan Saudiya Secret Powder ɗin haɗi ne na ƙwarai na musamman, haɗi ne mai garanti wanda in kin yi amfani da shi za ki ga natijar shi, za ki ga aikin shi da izinin Allah. Ga shi nan masu sayan ɗai ko sari za su amfani da shi. Shi kuma wannan Saudiya Secret Tightening, shi kuma magani ne wanda zai ƙara miki daɗi, zai ƙara miki taste, sannan zai tsuke ki, ya haɗe ki, ya game ki, ya mai da ke kamar budurwa. Shi wannan gaskiya Saudiya Secret Tightening ɗin sirrikan shi suna da matuƙar yawa, sai an gwada akan san na ƙwarai. Waɗannan duka sirruka ne sabbi muka tanada saboda burge 'yan uwa maza da mata kamar yadda muka saba. Shi kuma wannan laƙani uku, ‘Yar uwa kin kosan laƙani uku? Shi laƙani uku kin ga dai a ciki akwai kafi, akwai malami tara gashi nan. Akwai kuma wannan sabulun. Shi wannan sabulun idan jikinki ya buɗe yanda kika san ƙofar layin ku, to in kika yi tsarki da shi kika kama ruwa zai haɗe ki. Sannan zai ƙara miki daɗi yanda duk yanda mai gida ya kasance da ke sai ya tabbatar da cewa lalle lalle kin canza. Sannan ga kuma wannan sirrin wani turare ne mai jan hankalin namiji nan take an mishi ruwa irin ɗan goshi, amma wani magani ne, wani turare ne, haɗi ne hatsabibin haɗi, saboda shi laƙani uku haɗi ne na malamai. Yanda kika ji an ce laƙani uku, to mai gida fa ya shiga uku in kika yi amfani da wannan. Saboda martabar ki, darajar ki, kimar ki da muruba ki wurin namiji dole dole sai sun ƙaru, dole sai sun ƙaru. Shi ma mun haɗa da yawa saboda katsewar shi. In Allah ya yarda in kika yi amfani da laƙani uku za ki gano cewa lalle ke baki ma da daraja wurin mijinki sai wannan lokacin, don dole sai ya ƙara miki matsayi. Yanda kika san wurin aiki ne a ce an ƙarawa na matsayi, ka tashi daga matsayin da hake an ƙara da kai matsayi na gaba, to darajar ka da amfanin ka ke sa a ƙara ma matsayi. To ga kafi boka, ga wannan malami tara, sorry, shi malami tara magani ne rena kaɗan ki gayya, za ki yi amfani da shi na matsi ne. Na farko dai zai haɗe ki ciki da waje, zai dawo da halittarki, sannan zai ƙara miki daɗi, kuma na mallaka ne, na mallaka ne. Kuma shi ma yana cikin irin sirrukan nan masu caccanza mace su mai da ke. Ina ganin yau idan an ji ki farfesun kayan ciki, jibi za a ji ki naman kai, gata za a ji ki yanda kika san shinkafa jalof. Zai ringa caccanza ki saboda shi haɗi ne wanda kamar kin yi amfani da shi wannan shekarar, in Allah ya dawo wata shekara ta zagayo amfaninsa yana jikinki, saboda shi sirri ne raina kamar ki gayya. Ga ibilishin kwano, ibilishin kwano ba a wannan bidiyon za ku ji sirrin shi ba, amma mai buƙata ta biyo likita don jin bayanin ibilishin kwano. Kar ku manta muna sayar da magunguna na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na kala sihiri, na neman mijin aure, na ƙarfin maza, na sanyi da na zafi da sauransu. Sai kun zo. Saboda haka duk wanda ya ga bidiyon nan, don Allah daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a taya mu tallata shi, a tura zuwa wasu guruguru. To gashi kuma maganin mazan zamani, maganin mazan zamani, ina ganin ai har su o'o suna ciki. Ɗan jakar uba, 'yar uwa ya amfani da.